Muna cikin tafiya sai muka ji alamar motar mu kamar ta yi gefe, ta karkace irin ta ɗan gefen nan. Nan da nan tasu wanda ke jan motar ya yi ƙoƙari ya rage gudu kafin ya ja gefe ya fakin. Nan wani gari ne wanda ake ce mata Yari, kan hanyar mu ta dawowa daga jihar Kano zuwa Kaduna, wanda duka jihohin na arewacin Najeriya ne. Wata abin da ya faru shine da misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar Litinin 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 muka kama hanya daga jihar Kaduna zuwa filin jirgin sama na Malam Aminu Kano International Airport da ke jihar Kano, domin tarbar shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited, wato Alhaji Hassan Ibrahim, wanda ya je ƙasa mai tsarki don yin aikin umararsa, kuma Allah ya masa dawowa. A daidai ƙarfe 12:30 suka sauka bayan keta hazo da suka yi daga Saudiya zuwa jihar Kano, duk da cewa ya ce sun dan sauka a Ethiopia an dan zagaya, wato Habasha kenan. To da misalin ƙarfe 12 nan na rana muka je muka dan jira zuwa minti 30 domin ana tantance kayayyakin su. Ya fito, duk da cewa akwai mutane da dama da suka tsaya domin tarbarsa, a ganin cewa mutum ne mai jama'a. A jihar Kano ma akwai mutanensa da sauran jihohi da suka samu halartar guntu. Amma wanda muka tafi tawaga daga nan jihar Kaduna akwai PRO da sakatare na 5TU Kaduna Team, Malam Nasiru da Abba Suraj, sai Yasir da Malam Musa, da kuma ofisa wato ɗan sanda abokin kowa, da Malam Tasu'u wanda shi ya ja mu a cikin motar, da kuma babban sakatare na MI Hassan Construction Nigeria Limited, wato Usman wanda aka fi sani da Hazard. Sai kuma ni, duk da ba ganna ba, amma ni nake haskowa, ina bayan kyamara. Wato nan gurin da kuke gani shine Turai Plaza da ke Audu Bakowe a jihar Kano, inda ofishin El Mu'az yake. Ko da muka je shi kanshi El Mu'az ɗin bena, amma mun samu kyakkyawan tarba daga gurin al'ummar sa ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Abdullahi. Haka nan bayan an gaisa, a daidai lokacin ne shi MI Hassan ya fahimci cewar ashe ya shigo Najeriya, ba fa ƙasar Saudi yake ba, domin ya yi ƙoƙarin ya sa wayarsa a caji, aka ce ba wuta. MI Hassan nan ko ya fara bamu labari, ya ce tab, ai can in ne kaga babu wuta to kashewa na yi domin in kwanta in yi bacci, amma fa ba batun ɗauke wuta. Muka ce to ka shigo ƙasa. To daga nan dai bayan an gaggaisa muka kama hanya da misalin ƙarfe 3:30 na rana a ranar Litinin ɗin kenan, muka kama hanya ta zuwa jihar Kaduna. Muna cikin tafiya, nan gurin da kuke gani tashar Yari kenan, wanda na tambayi wani Bakano na ce da Allah ina ne ne, ya ce tashar Yari. Nan gurin motar mu ta samu matsala, aka fara duba me faru, aka gane cewa daga tayan ne. Nan da nan Tasu'u da zafin nama da shi da Usman Hazard da ofisa ɗan sanda abokin kowa suka ɗauko taya, wato spare taya, aka canza, muka kuma kama hanya. Sai dai kafin kama hanya kuna iya duba na hasko muku nan, na ga gonaki nan, gidajen na can ciki. Ni kuma na tsaya gefe ina ta hasko gefen gonar, duk da cewa wai ina yi ne kar wani ya ɗauka don tsoro ne, a'a, don tsaro nake yi ba don tsoro ba. Daga nan muka kamo hanya muka taho, muka aje Nasiru a hanya. Gari na wayewa da sanyin safiyar ranar Talata sai na ga sako daga gurin MI Hassan na bidiyon da aka ɗaukan masa na wasu ɗalibai ne da suka kawo masa ziyara, ɗaliban wata makaranta mai suna Al'arifin International Academy wanda ke nan hayin Ɗanmani a jihar Kaduna, inda suka kawo masa ziyara domin su yi masa barka da dawowa. Har da waƙe suka yi masa. A cikin waƙen da suka yi masa suna faɗin cewa shi ne babansu saboda irin kulawa da yake da su, musamman ma na abin da ya shafi inganta iliminsu a wannan makaranta. Ba su kaɗai suka zo ba, akwai shugabannin makarantar da sauran malamai ƙarƙashin jagorancin Ahmad Raji, wato darakta kenan. To sai dai ni a daidai lokacin da yaran suke can suke masa waƙe kuma ya tarbe su ne masa barka da zuwa, ni ina nan gida ina cin tsarabar da na siyo daga jihar Kano. Kun san dai tsarabar ba ta wuce gurasa. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah kuma ya amsa addu'o'inmu.